Aka daina amfani da su wurin saye da sayarwa a faɗin Najeriya. Wannan tsari da aka ɗauko yanzu, tsari ne na son a ruguza Najeriya, tsari ne na son a kawo tashin hankali a Najeriya. Abun baƙin ciki, abun takaici. An yi tashi-tashi hankula da ƙone-ƙone a garin Abeokuta, an yi a Ibadan, an yi a Warri. To Allah ɗaya san inda za a yi wannan ƙone-ƙone da tashin hankali in dai ba a samu wata mafita ba. Don bai yiwuwa kana da kuɗi cikin banki aji, amma ba ka iya saya abinci, ba ka iya biyan magani asibiti, ba ka iya wani da kuɗin nan ka biya wani aiki aka yi ma, ba ka iya zuwa kasuwa ka yi ma iyalinka hidima. Ba ko ina aka amfani da transfer ba, ba ko ina aka amfani da POS ba, babu kuɗin ga ATM machine. Wani irin yaudara ne? Idan gwamnan Central Bank yana baƙin cikin dan an hana shi ya zama shugaban ƙasa, ya kuntata ma 'yan Najeriya da miliyan 200 da kuma wanda ke ɗaure mai gindi a fadar shugaban ƙasa, to su sani ba Bola Ahmad Tinubu suke faɗa da shi ba, suna faɗa da 'yan Najeriya baki ɗaya, kuma suna faɗa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin bai yiwuwa shi Allah shi ya ce ka shakka alheri, to don mi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo kana shakka sharri dan ɗaya wata buƙata ka bata biya ba, kana ƙuntata ma mutanenmu na Najeriya da kuma 'yan arewa? Sannan wannan kuncin rayuwa da aka shiga, mutanenmu na 'yan arewa su suka shiga cikin kuncin rayuwa. Wani kishin arewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi? Wani tausayin 'yan arewa ko talakan da suka zaɓai a bisa kujerar ta shugaban ƙasa karo na ɗaya da karo na biyu, ya zo yana bari shugabanni ko kuma mahukumantar da ka aiki ƙarƙashin su suna zaluntar mutane, suna ƙuntata mutane. Babu wani ɗan Najeriya da ƙarami da babba da na tsaka-tsaka wanda wannan tsari bai taɓa ba, komi halinka. Domin za ka waye gari baka da 5,000, kai ₦1,000 ma cikin gidanka, wanda ai akwai ƙananan mutane da kai manyan mutane aiki wanda ba su da account. Kashi 65 ko 70 in ka je ƙauyuka karkara na a arewacin Najeriya ba su da bankuna, ba su da POS, ba su air transfer, ba network. An zo an sa mutane cikin kuncin rayuwa saboda a cimma wasu manuhohi na siyasa. To su ji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi, duk abin da za ka yi, to ka sani cewa Allah Subhanahu Ta'ala yana kallon kuma yana sane, kuma Allah ba zalumin sarki ba ne. Akwai lokacin da Allah zai saka ma mutane. Sannan komi matsayinka, komi arzikinka, komi sharrinka, komi kulle-kullenka, komi makircinka, komi yaudara, komi ci amanarka, dole ne sai ka mutu. Yau kotun koli ta Najeriya ta sake zama karo na biyu a bisa ga karar da gwamnan jihar Kaduna da jihar Kogi suka shigar da gwamnan jihar Zamfara suka shigar kan hana amfani da tsofaffin kuɗi a Najeriya wurin saye da sayarwa. A yau kotu ta sake zama kuma ta ɗage sauraron ƙarar nan sai zuwa 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. To alhaƙiƙanin gaskiya, wannan matsayi ko kuma ƙarar da wannan gwamnoni suka shigar abun yabawa ne kuma abun alfahari ne ga duk wani ɗan Najeriya ga halin da aka shiga ciki a yanzu na dakatar da amfani da kuɗaɗen ₦200, ₦500 da ₦1,000. Amma abin ban takaici, abin ban haushi, babban kotun koli ta Najeriya ta umurci gwamnan Central Bank Godwin Emefiele Da ita kanta Central Bank ɗin, da gwamnatin tarayya, da ministan shari'a, da sauran bankuna na Najeriya na 'yan kasuwa, na su riƙa karɓar wa'annan kuɗi wajen saye da sayarwa, ko kuma idan za a yi amfani, za a kai su banki a shigar da su, a hito da su. To yanzu an kai ba sabbin kuɗin, ba tsahin kuɗin, yunwa, ƙishirwa, rashin lafiya, talauci ya ma mutane kaka tutu 'yan Najeriya. Wani irin mulki ne wannan na zalunci? Wani irin mulki ne na fir'aunanci? Wani irin mulki ne wannan na rashin bin doka da oda? Babban kotun Najeriya ta ba da umarni na cewa a bari a ci gaba da amfani da waɗannan kuɗi har sai in kotu ta yanke hukunci. Amma yanzu duk bankin da ka je cikin garin Abuja ba su karɓar tsofaffin kuɗi. Duk supermarket ɗin da ka je ba a karɓar tsofaffin kuɗi. Duk kasuwar da ka je ba a karɓar tsofaffin kuɗi. Duk asibitin da ka zo ba a karɓar tsofaffin kuɗi. Duk da yake kotu ta ba da umarnin a ci gaba da karɓar wurin ciniki, saye da sayarwa. Sannan shi gwamnan Central Bank, Godwin Emefiele, shi ya yi ƙarfin kotu ne ko ya yi ƙarfin hukumomin Najeriya da zai ce ai tsofin kuɗaɗe ba su da unhwani, ba su da bambanci da takarda, domin tun 10 ga wata aka daina amfani da su wurin saye da sayarwa a faɗin Najeriya? Wannan tsari da aka ɗauko yanzu tsari ne na son a ruguza Najeriya, tsari ne na son a kawo tashin hankali a Najeriya. Abun baƙin ciki, abun takaici, an yi tashi-tashi hankula da ƙone-ƙone a garin Abeokuta, an yi a Ibadan, an yi a Warri. To Allah ɗaya san inda za a yi wannan ƙone-ƙone da tashin hankali in dai ba a samu wata mafita ba. Don bai yiwuwa kana da kuɗi cikin banki aji, amma ba ka iya saya abinci, ba ka iya biyan magani asibiti, ba ka iya wani da kuɗin nan ka biya wani aiki aka yi ma, ba ka iya zuwa kasuwa ka yi ma iyalinka hidima. Ba ko ina aka amfani da transfer ba, ba ko ina aka amfani da POS ba, babu kuɗin ga ATM machine. Wani irin yaudara ne? Idan gwamnan Central Bank yana baƙin cikin dan an hana shi ya zama shugaban ƙasa, ya kuntata ma 'yan Najeriya da miliyan 200 da kuma wanda ke ɗaure mai gindi a fadar shugaban ƙasa, to su sani ba Bola Ahmad Tinubu suke faɗa da shi ba, suna faɗa da 'yan Najeriya baki ɗaya, kuma suna faɗa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin bai yiwuwa shi Allah shi ya ce ka shakka alheri, to don mi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo kana shakka sharri dan ɗaya wata buƙata ka bata biya ba, kana kuntata ma mutanenmu na Najeriya da kuma ya arewa? Sannan wannan kuncin rayuwa da aka shiga, mutanenmu na 'yan arewa su suka shiga cikin kuncin rayuwa. Wani kishin arewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi? Wani tausayin 'yan arewa ko talakan da suka zaɓai a bisa kujerar ta shugaban ƙasa karo na ɗaya da karo na biyu, ya zo yana bari shugabanni ko kuma mahukumantar da ka aiki ƙarƙashin su suna zaluntar mutane, suna ƙuntata mutane? Babu wani ɗan Najeriya da ƙarami da babba da na tsaka-tsaka wanda wannan tsari bai taɓa ba, komi halinka. Domin za ka waye gari baka da 5,000, kai ₦1,000 ma cikin gidanka, wanda ai akwai ƙananan mutane da kai manyan mutane aiki wanda ba su da account. Kashi 65 ko 70 in ka je ƙauyuka karkara na a arewacin Najeriya ba su da bankuna, ba su da POS, ba su air transfer, ba network. An zo an sa mutane cikin kuncin rayuwa, Saboda a cimma wasu manuhohi na siyasa. To su ji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi, duk abin da za ka yi, to ka sani cewa Allah Subhanahu Ta'ala yana kallon kuma yana sane, kuma Allah ba zalumin sarki ba ne. Akwai lokacin da Allah zai saka ma mutane. Sannan komi matsayinka, komi arzikinka, komi sharrinka, komi kulle-kullenka, komi makircinka, komi yaudara, komi ci amanarka, dole dai sai ka mutu.